Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Sai da ya ji ƙarfin shi ya ƙare tukun ya ɗaga ta. Yana kallon Zulaihat sai ya ganta a kwance, gashin nan a barbaje kamar wata mahaukaciya. Jikinta a sake. Saurin zare jikin shi daga nata yayi yana ƙoƙarin tashi, wani irin lugudan faɗuwa zuciyar shi ta yi. Ganin jinin da ya fita a jikinta ya wuce kima. Ruwan da ke cikin jug ya jawo ya yayyafa mata, ya ji shiru, ya kwara mata, nan ma dai ba ta motsi. Da sauri ya diro a kan gadon, bayi ya shiga ya saka ruwa mai zafin da ba zai cutar da ita ba. Ya ɗauko ta ya saka ta a ciki. A hankali ta fara motsi kafin ta buɗe idonta, wata irin zabura ta yi. Kasancewar ɗayan aiken da ya isar wa ƙwaƙwalwarta saƙo. Yunƙurin tashi ta ringa yi yana danna ta cikin ruwan, wani marayan kuka ta saki. A ranta tana shi kenan, ta faru ta ƙare, ya cuce ta, ya cuci rayuwarta. Sa hannun ya yi, jin ruwan ya huce ya ɗaga ta ya sake sa sabo, haka ya mata sai da ya mata ruwa shida. Kafin nan ya je ya yaye zanin gadon da ke shimfiɗe, ya tsorata da jinin don har ya taɓa katifa. Don ma Allah ya so akwai leda a jikin katifar. Wani zanin gadon ya sa kafin ya je ya sake canza mata ruwa, shi ma ya yi wanka sannan ya fito. Ya sa kaya, azahar ya gabatar, yana idarwa ya ɗauko mata riga doguwa a cikin durowar shi. Ya aje a gefen gado. Yana komawa ya tadda ta ta haɗa kai da gwiwa tana zubar uban kuka. Ganin babu ruwan ya sa shi tambayar, kin yi wankan ne? Lokacin sallah na wucewa. Banza ta yi da shi, ya ce okay. To bari in cire kayan jikina in miki wankan. Na ƙara ko sau ɗaya ne kafin nan. Wata zabura ta yi ta koma ta zauna tana sakin wata azababbiyar ƙarar wahala. Na yi, wallahi na yi. Ta faɗa jikinta na masifar ƙyarma. Wata dariya Akif ya yi ganin abin da yake muradi tattare da ita, tsoron shi yake gani a tare da ita. Ɗaga ta ya sa mata tawul, kallon gurin ya yi. Bai wani tsaya ɓata lokaci ba ya fito da ita, shi ya sa mata kayan tsaf duk da ta so mai bori. Magana ɗaya ya faɗa ta natsu, zuwa yanzu kin ga abin da zan iya yi. Ki natsu ko in sa ki natsuwar dole. Sai da ya gama sa mata kaya ya ce dama ba ki gama period ba ne? Na gama, ta amsa a tsorace. Tun yaushe? Tun jiya. To wannan kuma jinin na mene ne? Kuka ta sa ta ce ciwo ne. Ciwo gurin yake? Ok, to bari mu ga. Ƙanƙame shi ta yi tana don Allah zan yi sallah. Dama tsokanar ta kawai yake. Don haka ya ɗaura ta a saman sallaya ta yi azahar, tana idarwa ta yi la'asar. Saboda kiraye-kirayen da aka fara. Hijab ɗinta ya ɗauko ya sa mata ya fito da ita, dama ya buɗe ƙofar kafin ta idar da sallah. Sai da ya leƙa ya ga ba kowa sannan ya ɗauke ta. Rintse ido ta yi saboda azabar da take ji. Bai damu ya rufe ƙofar ba, ya jawo ta kawai ya nufi parking space. Direban shi ya taso da gudu ya buɗe mai baya, ya shimfiɗe ta a hankali sannan ya zagayo gun direba. Ya ce kar ka damu, da kaina zan tuƙa, ba ni makullin kawai. To ranka ya daɗe. Ya faɗa yana miƙa mai key haɗi da faɗin Allah ya ba wa Hajiya lafiya. Jan mota ya yi ya bar harabar gidan, tuni ya kira wata friend ɗin shi doctor, kai tsaye asibitinsu ya kai ta. Tun kafin ya ƙarasa ya kira ta, suna zuwa aka ɗauke ta aka tura a gadon marasa lafiya. Yana daga wajen inda aka shigar da ita sai zirga-zirga yake, wata zuciyar ce ta tambaye shi wai me yasa duk ka bi ka ɗaga hankalinka? Ɗaya sashen zuciyar shi ya ba shi amsa. Saboda Amma ne, ka san in baka kula da ita ba ba za ta sassauta maka ba. Tsawon lokaci suka ɗauka kafin su fito da ita, ya bi su har zuwa ɗakin da aka kai ta. Doctor ta buƙaci ganin shi, ya je suka gaisa, ta ce mai I'm sorry to say, amma gaskiya baka kyauta ba. Kwata-kwata baka bi yarinyar nan a hankali ba, ka ja mata ciwo har ta ciki, wanda shi ya haifar da zubar jini, yanzun dai dole ana buƙatar ta huta. Ka yi haƙuri har ciwon ya warke, akwai magungunan da zan ba ta ta ringa sha da zai sa gurin saurin warkewa insha Allah. Sannan akwai allura da za a ƙarasa mata kafin a sallame ku, sai wani magani da za a ringa shafawa a gurin. Shi ma zai taimaka sosai. Na gode sosai, na manta wayata, ɗan ba ni taki in yi informing gida kar su damu. Ba musu ta miƙa mai. Hamma ya kira ta yi ringing kamar za ta tsinke ya ɗaga da sallama. Jin Akif ya sa shi faɗin alhamdulillah, kana lafiya? Ina ka kai 'yar mutane? Faɗa mishi ya suna asibiti da sunan asibitin Hamma.
Ya ce okay, ga su nan zuwa yanzu. Amma na ta zaman jiran Zulaihat har ta kishingiɗa barci ya ɗauke ta, sai ƙarfe 1 ta farka tana kallon agogo. Kusan awa 3 kenan da fitarta, to ko dai ta dawo ta ga tana barci ɗakinsu ta nufa. Nadiya ta tambaya, ta ce mata a'a, ba ta dawo ba. Abin ya dame ta, don haka Nadiya ta sa ta je ta duba mata ko za ta ganta. Ta dawo ta ce ba ta ganta ba. Ta dinga kiran lambarta ana ce mata not reachable. Nadiya da ke shirin tafiya Islamiyya ta sa ta sake dubo sashin Anty Murja, nan ma wayan. Ta dawo wayar Hamma ta kira ba a ɗauka ba, sai da ta jera mai miss call kusan 10 sannan ta haƙura. Zirga-zirga ta shiga yi, ta kasa zaune ta kasa tsaye, haka nan take jin kamar ba lafiya ba. Hamma na fitowa meeting ya ɗauko wayar shi da ke silent, zaro ido ya yi ganin tarin miss call. Kai tsaye mota ya nufa don zuwa gida. Sai da ya ɗau hanya ya kira ta, "Assalamu alaikum Amma, lafiya kuwa?" Hammansu, wai har yanzu ba a gama da Zulaihat ɗin ba ne na ga ba ta dawo ba? Ban fahimta ba, me za a gama? Ba ka kira ta ba ka ce ta zo, ni kuma yaushe? Ni fa meeting na fito yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi tun gurin 10 aka tura mata saƙo ta wayarka wai ta fito, kana son magana da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina zuwa Amma, ga ni nan ƙarasowa gidan. Yana zuwa gate ya tambayi masu gadi sun ga fitarta. Kowa ya ce bai gani ba. Tambayar su ya yi ko wata baƙuwar mota ta shigo ko ta fita. Suka amsa mai da babu motar da ta shigo ko fita sai na gida Oga Aƙib. Tambayar su ya yi shi kaɗai ne, suka ce gaskiya shi kaɗai suka gani. Yana yin fakin ya kira guard ɗin Aƙib ya tambaye su me yasa ba su bi shi ba. Oga, ai ko direban shi bai ɗauka ba, cewa ya yi da kanshi zai tuƙa. Ya jikin Hajiyar? Wace Hajiya? Hamma da ya fara tafiya ya faɗa yana dawowa baya. Ai da madam ɗin shi ya fita, don ɗauko ta ma ya yi kamar a sume take ya sa ta a mota. Wane asibitin ya ce za shi? Wallahi ranka shi daɗe babu wanda ya sani a cikinmu. Da sauri Hamma ya ƙarasa sashin Amma, kusan karo suka yi. Don ta gaji da jira ne ta taso fitowa. Gaisawa suka sake yi sama-sama, Hamma ya ce ashe Aƙib ne ya fita da ita. What? To dalili da me? I to, ni ma dai yanzu nake ji a bakin direban shi. Kirawo shi ka faɗa mai ya dawo min da ‘ya. Ita kuma za ta zo ta same ni saboda ita sakara ce. Duk abin da ya mata bai ishe ta ba tana nan na niƙe da shi. Bari su zo su same ni. Hamma ya kira ya kira sai da ta ƙaraci ringing ta tsinke. Kasa haƙuri Amma ta yi ita ma ta kira, ganin bai ɗaga ba ta ce kai Hammansu ba lafiya ba. Ba zan taɓa kiran Aƙib ya ƙi ɗauka ba ko da kuwa a ina yake. Ban ga ta zama ba, babu marayun Allah. Wayar Hamma ce ta fara ringing kamar ba zai ɗaga ba ta ce ɗaga kar a je marayun Allahn nan ne. Ilai kuwa suna gama wayar suka ɗunguma sai asibitin da ya faɗa musu. Lambar ɗakin da suke suka tambaya, likitan ta sanar musu. Da sallama suka shiga ɗakin, Akif ya miƙe yana musu sannu. Hamma ne kawai ya amsa yana yi mai ya mai jikin. Akif ya amsa da da sauƙi. Amma na kallon Zulaihat ta ga yadda idonta ya kumbura ga gefen bakinta a fashe. Shi kanshi bakin ya kumbura, ta juya ta ce ina likitan da ya duba ta? Gaba ya shiga tana bin bayan shi har ofis ɗin, kallon shi tai ta ce ba ni guri. Da sauri ya fito gun Hamma ya koma ya durƙusa ƙasa ya ce Hamma, na san na yi kuskure. Na yi muku ba daidai ba, amma don Allah Hamma ku yafe min. Wallahi Hamma ban yi abin da na yi don ba ku isa da ni ba ko wani abu. Kamo shi Hamma ya ce haba Akif, ai duk abin da ka ga bawa ya yi mai kyau ko akasinsa ƙaddarar shi ce, sai dai ita ƙaddara mai kyau daga Ubangiji ce, saɓanin ta kuma daga gare mu ne. Hamma ka sa baki Amma ta yafe min, ba zan iya jurar fushinta ba wallahi. Ganin Amma suka yi ta shigo kamar wacce aka jefo, binciko Akif ta yi ta tsinka mai mari. Ta sake tsinka mai, ko motsi bai yi ba balle ƙoƙarin kaucewa. Hamma ne ke ta baya Amma haƙuri ta ce ba ni da shi. Bar ni in nuna masa cewa mu ke gaba da shi ba shi ba. Ba shi ke gaba da mu ba. Har ni za ka tozarta? Ta faɗa tana nuna kanta. Ka san me ya yi? Ta faɗa tana tambayar Hamma.
Ya sake ta kuma ya dawo ya hayyaƙe mata don ya nuna mana ya sake ta kuma ya dawo ya haike mata don ya nuna mana iyakarmu. Girgiza kai Akif ke yi da ƙyar ya fusgo kalmar, wallahi ba haka ba ne Amma. Yana riƙo hannunta. Hankaɗa shi ta ce, ba sai ka ce komai ba, na san matsayina a gurinka. In shi kake ƙoƙarin ka tuna min. A'a wallahi Amma. Bayani zan miki. Farantin da ake sa abubuwa ta ɗauko ta jefe shi da shi, bai kauce ba, Allah ya so bai same shi ba. Ya faɗa a ƙasa ji kake kawu. Wannan ya tada Zulaihat da ke barci. Wallahi kalma ɗaya ta sake fita a bakinka ban yafe maka ba. Subhanallah, Hamma ya faɗa yana haba Hamma, haba Amma. In hankali ya ƙwace hankali ke nemo shi. Ya bar nan kawai, ban son ganin shi kafin zuciya ta ɗebe ni. Ta faɗa, saurin fita ya rufo ƙofar ya jingina a jiki. Don bai jin zai iya tafiya, ƙafafuwan shi ba za su iya ɗaukar shi ba. Amma, Zulaihat ta furta da iya ƙarfinta don tun ɗazun take magana ba a ji ta ba. Da sauri suka matsa suna faɗin, lafiya, sannu kin tashi? Bari in kira likita. Riƙo ta Zulaihat ta yi ta ce, a'a Amma, kafin nan ina da magana. Amma, ke fa uwa ce, ta ya za ki zama mai rauni a irin wannan lokacin? Dukkaninmu ‘ya'ya muke a gurinki, ko me za mu yi bai kamata mu bari shaiɗan ya yi galaba a kanmu ba. Duk abin da yaya ya yi bai kamata ki mai baki ba, addu'arki yake buƙata. Bambancin da ke tsakanin babba da yaro kenan, mai hankali da mara hankali. Kar ki yi abin da zai sa ki zo kina cizon yatsa don Allah. To uwata, in kin gama sake ni. Ke wace irin zuciya gare ki ne? Ko an faɗa miki so hauka ne? Duk uƙubar da ya miki ya zo ya sake ki sannan ya bi ya haike miki idonki bai buɗe ba? Amma, ba haka ba ne. Ki min shiru, in ke idonki a rufe yake ni nawa a buɗe yake. Amma, yarinyar nan gaskiya kawai ta faɗa miki, ya kamata ki yi nazarin maganganunta. Kuma na kira likitan yanzun za ta zo. Duk abin da ke faruwa a kan kunnensa. Don har ya tafi ya dawo kuma babu abin da bai ji ba, sosai ya samu natsuwar zuciya. Jin Amma ta yafe mai sai dai dole ya ba ta haƙuri, shi ma ba wai ya bar abin a iya alfarmar da ake roƙa mai ba. Haɗa kanshi ya yi da bango yana ƙoƙarin daidaita tunanin shi. Faɗa yake wa kansa ya farka daga barcin da ya ɗauke shi. Dafa shi ya ji an yi ya juyo da rinannun idanunsa, kama hannun shi Amma ya yi suka bar asibitin. Nasiha ya mai mai ratsa zuciya, bai iya ce mai uffam ba har suka iso gida. A haka Zulaihat ta yi kwana 3 a asibiti, ɗinkinta ya yi kyau duk da har yanzu tafiyarta ba ta daidaita ba. Kullum Akif a asibitin yake wuni, duk wanda ya zo zai gansa, sai dai har ya gama wunin shi bai tunkarar ɗakin. Don ba zai iya fuskantar Amma ba, kuma duk zaman da yake ana faɗa mata. Don akan ce mata yana waje, ta sani sarai wuni yake zaman waje. Ran da aka sallame su Zayyad ya dawo daga Kano, shi ya fito musu da kayansu da ya fito da shi. Akif zai karɓa a hannun shi ya kai ya dawo har aka kwashe. Ko da Amma ta fito ta gan shi sarai ta ɗauke kai, sunkuyar da kai ya yi. Hawaye na bin idon shi don gani yake har yanzu in ya yi magana ba ta yafe ɗin nan ba za ta bi shi. Motar Zayyad suka shiga saɓanin motocin da Akif ya zo da su, haka ya bi bayansu. Suna zuwa gida sashinsa ya nufa yana haɗa hanya, duk suna kallon shi. Zayyad da ya kasa haƙuri ya ce, Amma, ni kam me uncle ya miki ne da kike hukunta shi haka? Shi kanshi kin san lafiya ba ta wadace shi ba, yanzun ki duba ki ga. Jefa ƙafa kawai yake ba tare da ya san ina ya dosa ba. Duk laifin da zai miki, ke uwa ce kina da damar hukunta shi. Amma ta sigogi da yawa, amma ba ta hanyar da kika ɗauko ba. Amma, da kanki kike alfahari ba ki taɓa sa shi ya bijire ba. To in har laifi ya yi, wannan shi ne karon farko, sai ki karɓe shi a ajizanci irin na ɗan adam. Ba ki yi sanadin dagulewar lissafinsa ba. Bacin ciwon shi sam ba ya son damuwa, wanda ke kuma abin da kika sa shi kenan. Don Allah Amma ki dube shi da idon uwa da ke kallon ɗanta kafin lokaci ya ƙure. Haka ne Zayyad. Insha Allahu komai ya wuce, ka je ka lura da shi, zuwa 2 ku zo ku same ni. Na gode Amma, Allah ya ƙara girma. Sosai Zulaihat ta ji daɗin yadda Zayyad ya wa Amma bayani, ta matuƙar sake yabawa da hankalin shi.
Sai da Amma ta fita a motar ta ce, "Daddy's friend, na gode ƙwarai." Bata jira amsar shi ba ta fita, suka wuce da Amma. Gurin Akif ya je ya samu ya haɗa kai da gwiwa, dafa shi kafin ya ce, "Take it easy, insha Allahu komai ya wuce. Amma ta ce mu je mu same ta nan da ƙarfe 2." Tashi ya yi ya rungume shi, shi ma rungume shi ya ce, "Haba uncle, ban taɓa tunanin wani abu zai yi breaking ɗinka haka ba. Na san ka a mutum mai ƙwarin zuciya. Daddy's boy, ka san fushin uwa kuwa? Ka guji fushin mahaifiya, balle idan ta zama kamar Amma. Ka san tabbas a kan gaskiyarta take abu, amma sai dai bata san akwai abin da ke lulluɓe da abin da take gani ba. Eh, in ba damuwa zan so in san abin da ya faru. Ka san dole zan zama lauyanka a gabansu for once, ko anty ta ga farina." Ba musu Akif ya warware mai zare da abawa, ya jinjina lamarin sosai, amma ya ce kar ya damu, komai ya yi tsanani zai yi sauƙi. Hira suka ci gaba, Zayyad na ba shi shawara a kan abubuwan da ya faru. In defense ko za a buƙaci jin dalilin jin. Akif kuma har ga Allah zai yi amfani da shawarar yaron, don ya san tun yana ƙarami shi ɗin mai kaifin tunani ne, ba kamar Nasir ba. Ƙarfe 2 a sashen Amma ta yi musu, Zulaihat na zaune kusa da Amma da hijab ɗinta. Suna hira suka shigo gaishe da Amma, suka yi ta amsa kamar babu abin da ya faru. Zulaihat ta gaida shi, jin idon Amma a kan shi ya sa shi amsa ta dole, haɗi da tambayar ya jiki. A saman leɓɓanta amsar ta tsaya, Amma ta katse shirin da cewa, "Yauwa, na tara ku a nan ne don wani dalili daban, sai dai kafin Hamma ya zo ina son sanar da kai cewa komai ya wuce daga ɓangarena, tunda Allah ya sa ita ta ce ta yafe. Sannan Hamma ya nemar ma afuwa, kuma Zayyad ya tunatar da ni wasu abubuwa da suka kwanta min, don haka ina fatan wannan ya zama darasi gare mu gaba ɗaya. Allah ya kiyaye gaba." "Amin amin Amma, godiya nake. Allah ya ƙara girma." "Amin amin." Su Amma suka shigo, bayan gaisuwa Amma ta ce tana son shaida musu wani abu kafin a yi maganar sakin. Duk suka zuba mata ido. Kamar yadda na yi alƙawarin nema wa Zulaihat miji, na sa a binciko min wanda zai dace da ita. To ɗazun muna asibiti, sai ƙawata Maryam ta kira ni take ce min ta ji ina nema wa ‘yata miji, don haka za ta faɗa min abin da ta sani. Ta ɓoye min saboda ta san yarinyar na da aure. Akwai sanda muka je wani taro last year da Zulaihat, a can ɗan Mr. President ya ga Zulaihat yana so, sai yake hirar da wani abokin shi, ashe ɗan Indimi na gefe, shi ma ya ganta yana so. Sosai suka yi faɗa wanda ya ja aka tashi taron ba a gama ba, ko za ku iya tunawa? Tabbas dukkansu babu wanda bai tuna taron da take magana ba. Yanzun dai a taƙaice na ce mata Zulaihat dai ba ta da aure. Da ta gama idda suna da damar su zo, duk wanda Allah ya sa suka yi daidai, suka daidaita, sai mu sha biki. Hamma ya ce, "To masha Allah, wannan abu ya yi kyau, tabbas na gani a news kwanaki an ce suna faɗa a kan wata. Sai daga baya aka gane matar aure ce, sai dai ba a bayyana suna ba. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, amin amin." Amma da Hamma suka amsa. Gyaran murya Zayyad ya ce, "Daddy, in ga takardar da uncle ya rubuta." Cirowa ya miƙa masa. "Zan iya karantawa kowa ya ji?" "Eh, me zai hana Zayyad? Ai dama dole a yi hakan, shi ma in ya manta wani abu sai ya tuna." Buɗe takardar Zayyad ya yi, ya kalli Akif, alama ya mai da ya karanta. Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ni Akif Sufyan ina neman gafarar mahaifiyata a bisa kuskuren da na yi mata, wanda na sani da wanda ban sani ba. Don darajar Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Na yi alƙawarin zama da Husaina Zulaihat a matsayin matata har ƙarshen rayuwata. Insha Allahu ba zan sake ba ki kunya ba. Wannan alƙawari ɗa ne ga mahaifiyarsa. Na gode. Gaba ɗaya falon shiru ya ɗauka, don su dai ba abin da suke jira ba kenan. To me hakan ke nufi? Amma kasa haƙuri ta yi, ta taso ta karɓi takardar ta sake karantawa. Eh, abin da dai Zayyad ya karanta shi ne a takardar. Dama baka sake ta ba? Sunkuyar da kai ya yi yana girgiza kai. Me yasa baka faɗa mana ba? Saboda lokacin da yake ƙoƙarin faɗa miki kika ce in ya magana baki yafe ba. Dafe kai Amma ta yi, sai yanzun ta ga kuskurenta.
Sallama lauyoyin suka yi musu suka fita tunda babu amfanin zamansu. Sai da suka fita Hamma ya ce, wato sai da abun nan ya faru na gane tun farko laifin ba na Akif ba ne kaɗai. A'a, laifin namu ne duka. Saboda tun da aka yi auren nan ba mu zaunar da Akif mun faɗa mai dalilin aura mishi Zulaihat ba. Sai muka yi amfani da ƙarfin ikon da muke da shi a kansa muka tilasta shi zama da ita. Sannan ba mu taɓa kiran shi mun ji matsalolinsu ba, a ganinmu zai zama sa ido ga rayuwarsu. Da wannan nake ba ka haƙuri ni ma Akif. Lallai ka kasance ɗan halak. Ka ƙara tabbatar min yau kuma cewa kai ɗa ne ɗaya tamkar da dubu. Gaskiya ne Hammansu. A ƙoƙarinmu na ganin sun samu kwanciyar hankali da fahimtar juna, muka sake ruguza rayuwarsu ba tare da mun sani ba. Ka yi haƙuri Akif. Ka yi laifi, amma ni ce na fi kowa laifi. Don ni ce na ba da shawarar kar a tada maganar gudun kar ka ƙullaci Zulaihat. Sanadin gudun Zinat, ban san cewa hakan shi zai kawo rikici da sarƙaƙiya cikin lamarin ba. Nan Amma ta zayyana musu komai da ta sani game da yadda bikin ya kasance. Ba ta bar komai ba kama daga istiharar da ta ringa yi tana ganin Akif da Zulaihat. Har wanda aka ringa yi ana faɗa mata, har da ganinsu da ta yi ranar engagement ɗin shi da Zinat duk ta faɗa musu. Har zuwa kiran Hamma da ta yi suka yi shawara ta koma ta ce wa Zulaihat Zinat ta ce za ta dawo in an ɗaura aure. Ta ƙarasa da faɗin ita kanta ba ta da masaniyar da kai aka ɗaura mata aure, sai da Murja ta zo tana tijara tukun. Wanda ta suma bayan ta farfaɗo ne mata. Bayan ta farfaɗo na mata faɗa na nuna mata cewa tana son nuna min ban isa da ita ba, shi kenan ba ta sake min musu ba. Duk kuwa da ina ganin tsananin tashin hankali da damuwa a cikin idonta. Sawa na yi ta min alƙawarin ba za ta faɗa maka komai game da saƙon Zinat ba. Saboda kar ka gane tana son ka sanadin haka ‘yar uwarta ta gudu, ka ƙullace ta. Wannan shi ne abin da na sani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.